الحمد لله اللطيف الرؤوف المنان، الغني القوي السلطان، الحليم الكريم الرحيم الرحمن، المحيط علما بما يكون وما كان، يعز ويذل ويفقر ويغني، كل يوم هو في شان. أحمده على الصفات الكاملة الحسان، وأشكره على نعمه، وبالشكر يزيد الأضاع والامتنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الليان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الإنس والجان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما توالت الأزمان، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fayyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam a cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshen Ramadan, daren 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1445, wanda ya yi daidai da 30 ga watan March, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru 2024. Muna a cikin waɗannan darren masu albarka, masu kima, masu daraja, waɗanda babu ko shakka duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya kasance yana mai bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya san da cewa waɗannan kwanakin na Ramadan, waɗannan goman na ƙarshen Ramadan, darrai ne masu albarka, masu daraja, masu kima, waɗanda ke cike da ganimomi masu yawa babu ko shakka ga wanda Allah Maɗaukakin sarki ya waffaka shi da dacewa da alkhairan da ke cikinsu. Muna masu roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da ikhlasun niyya a cikin dukkanin ayyukan da za mu aikata, musamman a cikin waɗannan goman na ƙarshen. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka, ya sa rahama a cikin zukatanmu gabaki ɗaya. Muna masu addu'a irin addu'a ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan kwanakin 10 da ya koyar da Aisha Ummul Mu'minin, Allah ya ƙara mata yadda, da cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da ita da iya fahimtar wani dare ne daga cikin, wato wani dare ne daren Lailatul Qadr, me ya kamata ta dinga faɗa, sai Annabi Muhammad yake ce mata ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin sarki da wannan addu'ar. Muna masu roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da dacewa da daren Lailatul Qadri, ka ba mu ikon tsayuwar dare a cikin sa imanan wa ihtisaban. Ya Allah, ka biya mu na bukatocin mu na alkhairi. Iyayenmu, ya Allah, ka gafarta musu kurakuransu, ka ba mu ikon koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin al'amuranmu, a cikin dukkanin rayuwarmu. Ya Allah, ka karɓi ibadodinmu da muke yi a cikin wannan watan. Ya Allah, ka sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta su daga wuta da mu da iyayenmu gabaki ɗaya. Bukatocinmu na alkhairi, ya Allah, ka biya muna. Ƙasarmu ta Najeriya, bala'ukan da ke faruwa a cikinta, ya Allah, ka muna maganinsu. Allah, ka kawo mana ƙarshen abubuwan da ke faruwa a cikin wannan ƙasar tamu na fitintunu da harkar kidnapping da harkar robbery da harka ta tsadar rayuwa da ke faruwa. Ya Allah, ka jaye mu na gabaki ɗaya.
'Yan uwa musulmi, za mu yi amfani da wannan damar domin tunatar da junanmu da shigowar waɗannan darren 10 na ƙarshen Ramadan. Babu ko shakka darrai ne masu kima, masu albarka, waɗanda suke cike da rahama, suke cike da albarkar da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikinsu. Babu ko shakka idan Allah ya datar da kai, ya datar da ke da dacewa da ibada a cikin waɗannan darren da ikhlasun niyya da aiki dan shi kawai, babu ko shakka mutum ya riga da ya dace. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya azurce ka ko ya albarkace ki da dacewa da daren Lailatul Qadri, babu ko shakka mutum ya ribanta a cikin rayuwarsa. Babu ko shakka mutum ya samu albarkar da ake nema a samu a cikin wannan watan, domin ko Allah zai gafarta ma kurakuranka, Allah zai sanya ka aljanna, Allah zai ‘yanta ka daga cikin wuta. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka azurce mu da dacewa da alkhairan da ke cikin wannan watan mai daraja mai albarka da waɗannan sauran kwanakin 10 da suka rage. Musamman wannan daren yana daga cikin daren da ake fatar dacewa da daren Lailatul Qadri, kamar yadda hadisai suka inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Babu ko shakka wannan ɗaya ne daga cikin daren da ake kirda don dacewa da daren Lailatul Qadri, kamar yadda ya inganta a hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. ‘Yan uwa musulmi, wannan dama ce Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu domin mu ribance ta. Idan muka ribantu da wannan damar, muka aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a cikin waɗannan darren, babu ko shakka ba ƙaramar ganima ba ce za mu samu a cikin rayuwarmu. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka datar da mu. Ya Allah, idan wannan daren ne ka datar da mu, idan ma ba shi ba ne, kowane dare ne, Allah ka ba mu ikon ibada a cikin shi, ya Allah. Ya kai ɗan uwa musulmi, abun da ya kamata ka sani shine hadhihi ayyamu shaharuka tataqallas, waɗannan kwanuka ne, yinnai ne na wannan watan naka da suke ta juyawa. Wala yaliyahu sharifa tanqadi, haka ma darran shi masu ɗaukaka masu daraja suna ta ƙarewa. Wa qad awshaka ala rahil, watan Ramadan babu ko shakka ya kusan wucewa. Wata ahaba littawdi'i, haka ma yayi tattali na yin bankwana da mutane gabaki ɗayansu. Hadhihi al-ayyamu allati madat, waɗannan su ne kwanuka da suka wuce. Wa tilkal layali allatin qadat, haka ma da waɗannan darren da suke ta juyawa. Hiya shahidatun bima amilta, babu ko shakka masu shaida ne da abin da ka aikata. Waɗannan kwanukan da waɗannan darren za su shaida ka a gobe kiyama da dukkanin abin da ka aikata a cikinsu. Wa hafizatun lima auda'ata, sa'annan masu kiyaye abunda wato ka taskace ne ka aikata na alkhairi. Hiya li'amalika khaza'inun muhsana, haka ma ga ayyukanka da ka aikata na alkhairi, azumi ne, qiyamu lailatul qiyamu Ramadan ne, sadaka ne, taimakon bayan Allah ne, ayyuka na alkhairi da yawa ga baki ɗayan su, babu ko shakka waɗannan kwanakin, waɗannan darren sun riga da sun taskace su. Wa mustawda'atun mahfuza wa satakun fi intizarika yawm al-qiyamah, sa'annan waɗannan ayyukan naka na alkhairi da ka aikata a cikin waɗannan darren da waɗannan kwanukan na Ramadan, tun daga goman farko har goman tsakiya da ma waɗannan goman na ƙarshe, babu ko shakka suna can suna jiranka a gobe kiyama. Fahiya shahidatun laka aw alayka, ko dai su kasance masu shaida a gare ka saboda ka aikata aikin alkhairi gare su, ko su kasance masu shaida a kanka saboda ka yi sakaci da damar da Allah ya baka, baka aikata aikin alkhairi ba a cikin su. Duk damar da Allah ya baka ka riga da ka yi sakaci da ita, ko dai ya kasance ayyukan da ka aikata ba don Allah bane, ko ya kasance ayyukan da ka aikata akwai sabon Allah a cikin su.
Su ko ya kasance a wannan halin ka aikata abubuwan da Allah baya su. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wallahu ra'ufun bil ibad. A ranar da kowace rayuwa ranar alkiyama za ta cimma duk abin da ta aikata na alkhairi an halasto da shi, da abin da ta aikata na sharri, mummunan aiki, shi ma an halasto da shi. Za ta yi fatar ina ma da a ce da ita da wannan mummunan aikin da ta aikata akwai wani gimshiki tsakaninsu, akwai wani gimshiki tsakaninsu wanda ya kasance mai nisa ne, domin ta riga da ta cimma abin da ta aikata a gobe kiyama. Imma khairan fa khairan wa imma sharran fa sharran. Idan alkhairi ne, babu ko shakka za ta cimma gajiya ta a gobe kiyama. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata ayyukan alkhairi. Haka ma idan sharri ne, shi ma za ta cimma a gobe kiyama, amma ba ta fata, ba ta ƙauna, ba ta so a cikin rayuwarta ya kasance a wannan halin wannan aikin nata mummuna tana masu ta gaishi. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah madaukakin sarki yana mai tsawatar da ku, yana mai tsoratar da ku karan kanshi. Wallahu ra'ufun bil ibad, sai dai Allah mai tausayi ne, mai jinkai ne ga bayinsa. Ya Allah, ka jikan mu, sa'annan ka tausaya muna. Fa ya akhi, ya kai dan uwana musulmi, zayyinha bi salihil a'mal wa jumal aqwal, ka ƙawata waɗannan darren da salihil a'mal, ayyuka kyawawa su ake so ka ƙawata waɗannan darren a cikin su. Babu ko shakka waɗannan kwanakin da Allah maɗaukakin sarki ya baka ba ƙaramin albarka bace, sa'annan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Babban abin da ake nema a wurinka shine waɗannan darren guda 10 ita ce damar ka ta ƙarshe a cikin wannan watan. Abin da ake so a wannan halin ka yi amfani da su wurin aikata ayyukan alkhairi wa jimal aqwal, sa'annan ka dinga faɗin zantuka masu kyawawa waɗanda za su kasance a cikin mizanin aikinka a gobe kiyama. Wal af'al, ka kasance kana aikata ayyukan alkhairi a wannan damar taka ta ƙarshe. Fala tashayyinha bi talihil a'mal, kada ka muna waɗannan darren naka da miyagun ayyuka, wa qabihil aqwali wal af'al, da miyagun zantuka da miyagun ayyuka a cikin waɗannan daren na ƙarshe. Yunadika rabbukal jalil, ubangijinka yana kiranka. Fa yaqul, Allah yana cewa, ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a'malukum, waɗannan fa ayyukanku ne, uhsiha lakum, ina mai kididdige muku su, ina mai lissafe muku su, thumma uwaffiyakum iyyaha, sa'annan in cika muku su a ranar alkiyama. Faman wajada khairan, duk wanda ya samu alkhairi, falyahmadillah, to ya gode ma Allah. Wa man wajada ghaira zalik, duk wanda ya samu wani wannan, fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai kansa, domin ko Allah madaukakin sarki la yuzlimu mithqala dharra, baya zaluntar bayin shi, babu ko shakka. Zalunci abu ne wanda ake korewa ga Allah madaukakin sarki. Allah yana son bayinsa, son da Allah yake maka shi yasa kaga watan Ramadan. Wasu da yawa sun yi ta fata su ganshi, Allah bai azurce su ba, shi yasa Allah ya baka damar azurtar shi. Wasu da yawa suna son su azumce shi amma ba su da lafiya, shi yasa kai ko Allah ya maka ni'imar samun damar azumta ta yi. Haka ma Allah maɗaukakin sarki ya azurce ka da ganin waɗannan darren na ƙarshen Ramadan, har ya kasance Allah ya azurce ka da ganin ɗaya daga cikinsu, ɗaya daga cikin darren da ake kirdado, ake fatar samun wani dare mai daraja mai albarka, ba irin sauran darren duniya ba gabaki ɗayansu. Me ya kamata a wannan halin? Fa ya Abdullah, ya kai bawan Allah maɗaukakin sarki, hadha shahr Ramadan, wannan watan Ramadan ne.
Qad zada ala nisf, har ya wuce rabi, ya kai kusan 21, babu ko shakka, domin zai cimma 21. Idan ka ga ba a wayi garin 21 ba, sai dai fa idan kai baka daga cikin waɗanda za su gansa, amma dai babu ko shakka dole za a ga daren 21, sai dai idan baka a cikin duniya. So wannan dama ce Allah Maɗaukakin sarki ya baka, ka yi amfani da ita wurin aikata aikin alkhairi. Faman minna hasaba nafsahu, shin cikin mu waye ya tsaya ma kansa hisabi? Faman minna Arafa qabla ghalaqa, cikin mu wane ne azama yayi azama qabla ghalqi abwabil janna, gabanin a kulle kofofin aljanna? Cikin mu waye waye ya shirya, yayi niyya, ya daura damara aikin alkhairi a cikin sauran waɗannan darren guda 10 ƙarshen Ramadan, gabanin Allah ya rufe kofofin aljanna gabaki ɗaya? An yubna lahu minha fiha baitan, da a gina mishi ghurafan, ɗakuna, min fawqiha ghuraf, saman su akwai ɗakuna. Waye waye daga cikin mu ya tsaya makansa hisabi, ya tsaya ya gyara, ya ɗaura ɗamara aikin alkhairi gabanin a kulle kofofin aljanna? Ala inna shaharaka qad akhadha fi nuqsan, babu ko shakka dan uwa musulmi, wannan watan na Ramadan babu ko shakka gashi nan ragewa kawai yake yi. Fajtahid fil amal, ka ƙara ɗaura ɗamara a wurin aikin alkhairi. Fa kullu shahrun asa an yakuna minhu khalaf, babu ko shakka kowane wata ana fatar, ana tamanin a samu wani wata ya kasance mai yau gare shi. Ma'ana idan ka aikata abun da ya kasance ba mai alkhairi ba a wannan watan, babu shakka a watan da zai zo a gaba ana fatar ka ƙara gyarawa. Wa amma shahar Ramadan, amma watan Ramadan dan uwa musulmi, fa min aina laka minhu khalaf, ta ya za a yi ka samu yau gare shi? Daga shekara sai shekara ne, wata ɗaya ne tilo, babu wani wata da ya kai kima tai, babu wani wata da ya kai albarka tai, ya kai alkhairin da ke cikin shi. Hadha huwa shahr, wannan shine wata na albarka, wanda Allah yake yanta bayinsa daga cikin wuta, wanda Allah yake sanya su a cikin aljanna, wanda Allah yake gafarta musu kurakuransu, watan da Allah baya fushi da bayinsa, watan da Allah yake ɗaure dukkanin shaidanun aljanu, watan da ake samun aikata aikin alkhairi. Wa hadhihi hiya nihayatuhu, gashi ko waɗannan kwanakin 10, waɗannan darren 10 shine ƙarshen wannan watan mai albarka mai daraja. Kam min mustaqbil lahu lam yastakmilhu, mutum nawa ne ya ga farkon Ramadan alhali ba da shi za a ga ƙarshen Ramadan ba? Mutum nawa ne ya ga tsakiyar Ramadan alhali ba da shi za a ga ƙarshen Ramadan ba? Mutum nawa ne ya ga daren 1 da daren 21 ga watan Ramadan? Ba lalle ba ne a ce waye gari gobe yana daga cikin waɗanda za su ga safiyar 21 ga watan Ramadan. Ba kowa yake samun wannan albarka ba ɗan uwa musulmi. Wa kam min mu'ammilin bil audi ilaihi lam yudriku, mutum nawa ne yake ta buri, yake ta fatar a ce wannan watan ma ya ga wata shekara, ya ga baɗin baɗaɗa, amma ba zai samu damar ganin shi ba. Hal la ta'ammalta al-ajal wa masira, me yasa ba za ka dinga lura da waɗannan kwanakin ba, da irin yadda Ramadan yake gudu wannan fa? Musamman babu wata shekara, babu wani wata da aka samu cikin watan Ramadan da ya gudu fiye da irin wannan watan da muke cikin shi. Nan da nan muna cewa Ramadan sati ɗaya rage, kwana kaza ya rage, gashi har an zo yanzu kwana 10 kawai suka rage a cikinsa. Ya Allah ka ba mu ikon aikata aikin alkhairi cikinsa. Wa halla tabayyanta khidar amal wa ghururihi, me yasa ba za ka dinga lura da buri yadda yake rudan mutane ba a cikin rayuwa? Muna ta ƙoƙarin fatar mu ga wannan watan, ƙarshe cikin ikon Allah Maɗaukakin sarki Allah ya samu gansa, sai dai yanzu watan gashi bai ba yake gare mu. Me muka shirya wurin aikata aikin alkhairi a cikin sa? Akhil muslim, ya kai dan uwana musulmi, kunna bil amsil qarib nastaqbilu Ramadan, Mun kasance a jiya muna ta ƙoƙarin fuskantar watan Ramadan, muna ta ƙoƙarin nema da roƙon Allah ya samu ga watan Ramadan, wa nahnu fi ghibtatin wa surur, muna cikin ghibta haka ma da farin ciki da annushuwa na ganin wannan watan Ramadan. Wa fi lahza wa ghafla min amrina in salakha ash-shahru, muna cikin rafkana, ba ma kula da ƙoƙarin aikata aikin alkhairi, muna ƙoƙarin samun kasala da rafkana a cikin wannan watan. Gashi ko watan fajayewa kawai yake yi. Wa shara'a fi rahil wa hakadha al'imr, watan ko babu ko shakka gashi nan ya tattara komai nashi zai tafiya tai. Haka ne rayuwa, sunnar Allah madaukakin sarki. Kullun kana ƙara tafiya, shekarun kana ƙara ragewa, kana ƙara tafiya, shekarun kana ƙara ragewa, har aje a cimma wannan shine last day gare ka a cikin duniya, wanda idan ta zo fa babu ko shakka dole sai ka je wurin Allah madaukakin sarki. Sai yanqadi, shekarunka za su kare ga baki ɗayansu, wayantahi al'ajal, ajalinka zai kai ƙarshe. Fa ya laita shi'ri madha qaddamna li hadha al-yawm, kai can mu ƴan uwa musulmi, me muka gabatar saboda gobe? Kamar yadda Allah yake ce muna, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, kowace rayuwa ta diba aikin mai ta dan gobe kiyama. Ku ji tsoron Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Allah fa mai ba da labari ne ga abunda ku kasance kuna aikatawa. Ya Allah ka samu aikata aikin alkhairi, ya Allah ka samu gabatar da alkhairi a gobe kiyama. Ayyuhal akhi mubarak, ya kai dan uwa mai albarka, in kana fi nafsi zajir, in dai har rayuwarka tana tsoron Allah, rayuwarka na ma gargaɗi game da sha'anin Allah madaukakin sarki. Wa in kana fil qalbi wa'idun, idan ya kasance cikin zuciyarka akwai tana maka wa'azi, faqad baqiyat fi ayyami hadha ash-shahr baqiyatun wa ay baqiyya, babu ko shakka wannan watan Ramadan an samu sauran kwanaki da suka rage a cikin shi. Innaha al-ashr al-akhira min Ramadan, waɗannan su ne kwanaki 10, darren 10 na watan Ramadan. Min ayyami hadha ash-shahr al-karim allati kana yahtafi biha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ay ihtifa. Darren da ya kasance Annabi Muhammad ya kasance yana ɗaura ɗamara, yana zagi dantse, yana miƙewa sosai wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki. Fa fil layalil 20 allati kanat qablaha, a cikin darrai 10, darrai 20 da suka gabata gabanin waɗannan darren 10, kana annabi sallallahu alaihi wasallam yukhlituha bi salatin wa nawm. Annabi ya kasance kwanaki 20 da suka wuce na Ramadan, dare 20 da suka wuce na Ramadan, yana garwaya su, yana cuɗanya su bacci haka ma da sallah. Haka Annabi Muhammad ke yayi sallah sa'an nan ya je ya bacci. Fa idza dakhalat al-ashr al-awakhir, amma idan goman ƙarshe suka shigo fa shammara wa jadda wa shadda al-mizara, annabi zai zagi dantse, haka ma zai ƙara ƙoƙari, annabi zai ƙaurace wa iyalinsa, hajara firashahu, zai kaurace wa shimfidarsa, wa aiqadha ahla, sa'annan zai tayar da iyalinsa. Akhraj al-imam Ahmad fi al-Musnad, al-imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala ya fitar da hadisi daga hadisin Aisha, Allah ya kara mata da ummul mu'minin, matar Annabi Muhammad, take cewa kana annabi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad ya kasance yukhlitu al-20 bi salatin wa nawm, yana garwaya kwanaki na 20 na Ramadan gabanin waɗannan da muke cikinsu, yana garwaya su bacci haka ma da sallah. Idan yayi sallah zai je bacci. Fa idza kana al-ashru, amma idan goman ƙarshe suka zo, shammara wa shaddal mi'zara, annabi zai ƙara zagi dantse, haka ma zai ƙaurace wa iyalinsa, zai fuskanci bautar Allah madaukakin sarki. Ya kai dan uwa musulmi, rubbama yakunu hadha ash-shahr akhir shahr yasumuhu ba'duna, babu ko shakka wallahi zai iya kasancewa wannan shine ƙarshen watan da za mu azumta a cikin duniya. Ashe me yafi cancanta gare mu mu zagi dantse sosai. Wala yadri man as-sabiq fina min al-lahiq, cikin mu babu wanda ya san da cewa ko zai cin wata shekara da ake fuskanta, ko ma zai ga ƙarshen wannan watan, babu wanda ya san wannan gabaki ɗaya. Fallaha fi mudha'afatil muthabara.
Walishahada fi zamanin mubarak adrakna wa adrakta. Babu ko shakka abun da fi cancanta mu ji tsoron Allah waɗannan sauran darren, waɗannan sauran kwanakin da suka yi saura a gare mu, mu zagi dan tsoron bautar Allah a cikin su. Wa nahnu fi wafi da sihha, muna cikin lafiya wannan da Allah ya ba mu, wala afiya, fal hadar min at-tafri'i fi mahath hadhihi at-tijara ar-rabiha allati man hurimaha faqad hurima khairan kathira. Mu dage dantse sosai a cikin wannan kasuwanci, wannan damar da Allah ya ba mu, damar da idan ya kasance an haramta maka alkhairin da ke cikinta, babu ko shakka duk alkhairi an riga da an haramta maka. Walam yadmin idraka tilka sifa marra ukhra, babu ko shakka ba lalle ba ne a ce ka cimma sauran kwanakin da ake fuskanta. Ya Allah, ka ba mu ikon ribantuwa da alkin alkhairi a cikin waɗannan kwanakin 10 na ƙarshen Ramadan. Allah ka azurta mu da ibada a cikin shi imanan wa ihtisaban. Dan uwa musulmi, babu ko shakka a cikin waɗannan darren ne na ƙarshen Ramadan ake fuskantar wato wani dare daga cikin daren da Allah Maɗaukakin sarki ya kambama shi, ya azzama shi, ya sharrafa shi, daren da babu wani dare da ya kai kima tai, daren da babu wani dare da ya kai albarka tai, daren da babu wani dare da ya kai daraja tai, da hikima da ni'ima da ke saukowa a cikin shi, shine daren Lailatul Qadr. Dan uwa musulmi, abin da ake buƙata gare ka, abin da ake buƙata gare ni shine mu yi ƙoƙarin ribantuwa da alkhairan da ke cikin wannan daren gabaki ɗayansu, musamman dacewa da wannan daren mai albarka mai daraja. Ya Allah, ka azurta mu da dacewa da daren Lailatul Qadri, ka ba mu ikon ibada a cikin sa imanan wa ihtisaban. Yana daga cikin falaloli da ke cikin wannan daren, ɗan uwa musulmi, tasmiyatu suratun min alquran alkarim bismiha. Allah Maɗaukakin sarki ya ware wata sura tilo daga cikin surorin Alƙur'ani ya sanya mata Suratul Qadr. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin littafin sa mai daraja, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu al-mala'ikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah yake cewa mu muka saukar da shi a cikin daren nan na albarka, daren nan na kaddara, daren nan na alkhairi, daren nan na hikima, daren nan da Allah yake tsara abubuwan da za su faru a shekarar da ake fuskanta. Mun saukar da alqur'ani a cikin sa, inji Allah madaukakin sarki. Sai Allah yake cewa wama adraka ma Lailatul Qadr, me ya sanar da kai abin da ake kira da Lailatul Qadr? Sai Allah yake cewa Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Wannan daren na kaddara mai albarka mai cike da alkhairi a cikinsa ya fi alkhairi daga ibada a cikin wata 1000, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Idan Allah ya azurce ka, ya albarkace ka da samun wannan daren, ibada a cikinsa ba ta daidai da sauran ibada a cikin sauran dare gabaki ɗayansu. Domin ko wanda Allah ya azurce shi da ibada a cikin wannan daren, babu ko shakka zai samu ibadar ladar wata 1000, in ji Allah Maɗaukakin sarki, wanda idan ka auna wata 1000 da shekaru, za ka cimma kusan shekara 83 da wata 4 ke ciki. Kai da Allah ya azurta ka da samun tsayuwa, kai ƙiyamu tarawih, kai sallar tarawihi a cikin wannan daren, kai ƙoƙarin bautar Allah a cikin shi, ka dage da ayyukan alkhairi, ladar da kake samu, kana samun ladar ibadar shekara 83, ibadar shekara 83 da wata 4, babu ko shakka, idan Allah ya waffaka ka da dacewa da alkhairan da ke cikin wannan watan. Ya Allah ka azurta mu, ya Allah ka azurta mu. Allahumma fiqna bi qiyam Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban. Allah sai yake cewa tanazzalul mala'ikatu war ruh, mala'iku suna sassaukowa da ar-ruh, wanda shine mala'ika Jibril, fiha, a cikin wannan daren. Ka ko san da cewa mala'ikun Allah ba sa saukowa sai da alkhairi, ba sa saukowa sai da albarka, ba sa saukowa sai da bushara ta alkhairi.
Bi idni rabbihim, da izinin ubangijinsu, min kulli amr, daga kowane al'amari. Allah ne musu izinin su sauko a cikin wannan duniyar tamu, su zo mana da alkhairi da rahama da albarka. Salamun hi hatta matla'il fajr, aminci ne ke cikin wannan daren har zuwa bullowa alfijir. Wannan daren da rana ta faɗi an riga da an fara shi. Aminci ne, albarka ce ke ciki. Mala'ikun Allah ne sun cika duniya ga baki ɗayansu, suna ta sallama ga bayan Allah, suna ta alkhairi ga bayan Allah Maɗaukakin sarki har zuwa lokacin alfijir. Da lokacin da alfijir ya kusan ketowa, mala'ika Jibril zai kira dukkanin mala'iku, "Arrahil, arrahil, arrahil," cewa ku zo mu wuce, ku zo mu wuce, ku zo mu wuce. Haka za su ɗauki ayyuka na alkhairi da bayi suka aikata a cikin wannan daren, suna yawo lungu da saƙo na duniya ga baki ɗaya, zai su cimma abin da bayi suke aikatawa. Za su cimma wannan suna tarawihi, za su cimma wannan suna tahajjud, za su cimma wannan yana karatun Qur'an, wannan na azumi, wannan na kaza a cikin wannan halin. Ya Allah, ka ba mu ikon aikata aikin alkhairi a cikin sa. Sa'an nan dan uwa musulmi, falala ta uku a ta biyu da ke cikin wannan, ta'zimullahi subhanahu wa ta'ala laha wal sha'niha. Allah Maɗaukakin sarki ya girmamar da wannan daren da sha'anin abun da ke cikinsa, haithu qala subhanahu wa ta'ala, ta yadda Allah ya ce, "Lailatul qadari wama adraka ma lailatul qadr." Allah yake cewa mun saukar da Alƙur'ani a cikin wannan daren na ƙaddara, me ya sanar da kai abin da ke cikin shi? Wa hiya lailatul qadari wash-sharaf wal izza wal karama. Dare ne na ɗaukaka, dare ne na izza, dare ne na karimcin Allah. Li'anna Allah a'la fiha manzilata nabiyyi, domin a cikin wannan daren ne Allah ya ɗaukaka daraja ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa sharaful insaniyya bi risalatil sama'il kubra. Haka ma Allah ya ɗaukakar da mutuntaka ta mutum da manzancin shi da aka kawo zuwa ga sama mafi kusa, khatimatul risalat. Wa qad jaa hadha tasrih bi sharafiha wa iluwi makanatiha, hayth yaqulu Allah. Wannan darajar da albarkar da ke cikin wannan daren na Lailatul Qadri da hikimar da ke cikin shi ya zo Allah maɗaukakin sarki yana bayaninsa da inda Allah yake cewa, "Wama adraka ma lailatul qadr," kuma me ya sanar da kai abin da ake kira daren nan na kaddara? La ahadun ya'rifu kunha, babu wanda ya san alkhairi da albarka da daraja ke cikin wannan daren, babu ku shakka. A duk duniya babu wanda ya san albarkar da ke cikin wannan daren gabaki ɗaya. Wala yuhitu ahadun bi fadliha, babu wani mutum da yake iya kewayewa da falalarta, illa bima sa'adhkuruhu anha, sai da abun da za a ambata a cikin wannan. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, wannan daren na kaddara yafi alkhairi daga ibadar wata 1000. Wala gharabata, wannan ba bako ba ne. Fal lailatul lati ibtada Allahu fiha nuzul Qur'an hiya lailatun mubaraka. Daren da Allah Maɗaukakin sarki ya fara saukar da Alƙur'ani a ciki shine dare mai albarka. Fiha yufraqu wa yufassalu kullu amrin hakim. A cikin wannan daren ne ake rarraba hikimomi, ake rarraba azzuka, ake raba arziki wannan da daraja da hikima ta Allah da izza da karama a cikin wannan daren. A cikin wannan daren ne Allah yake hukunta kowane al'amari mai hikima, li'annahu min al-hakim al-khabir, domin daman wannan daren ne daraja ta da albarka ta ta zo ne a wurin mai hikima, sa'annan mai ba da labari ga abin da bayi suke aikatawa. Alaysat hadhihi al-laila khayrun min alf shahr? Shin wannan daren bai kasance yafi alkhairi daga wata 1000 ba? Bal hiya khairun lailatin fil wujud. Babu ko shakka wannan ma shine dare, wannan ma ita ce dare da tafi alkhairi a dukkanin duniya gabaki ɗaya. Wa asma waqtun fi zaman, sa'annan lokaci mafi kima, mafi daraja a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Wa bi tab'an al'amal fiha khairun min al'amali fi ghayriha alf marra. Haka ma aiki a cikin wannan daren babu ko shakka yafi alkhairi daga aiki so 1000 a cikin wani wata wanda ba shi ba, kamar yadda malaman sunna suke bayani, kamar yadda ke a cikin at-tafsir al-wadih a mujallal na 3 shafi na 886 zuwa shafin 887. Dan uwa musulmi, wannan daren shine ake buƙatar mu ba da himma, mu nace sosai, mu ba da himma, mu ba da hankali, mu tsaya mu aikata aikin alkhairi, kamar yadda malamai suke bayani a cikin littafai.
Kamar irin tafsir na al-Imam Sa'idi, Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan, a shafi na 931. Dan uwa musulmi, wannan dalil Sayyid Qutb yake cewa wal layla min al-'azmati bihaythu tafuqu haqiqatuha hudud al-idrak al-bashari wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Sayyid Qutb yake cewa wannan daren mai albarka, mai daraja, wanda ke da hikima a cikin shi, wanda Allah maɗaukakin sarki idan ya azurta ka da samun amfani da albarkar da ke cikin shi, babu ko shakka ka tsira a cikin rayuwarka. Fahiya lailatun azima, dare ne mai girma, bi ikhtiyarillahi laha, da saboda Allah ya zaɓi wannan daren, li bada'i tanzili hadha alquran, da fara saukar da wannan alqur'ani, wa idafatu hadha an-nur ala alwujud kulli. Sa'annan Allah ya jingina wannan hasken ga dukkanin samammun da ke cikin duniya, dukkanin halittun da ke cikin duniya. Allah bai keɓance sai wane ko wane ba, la, idan ka bibiya, kai ƙoƙarin bibiya, kai aikin alkhairi a waɗannan kwanakin 10, waɗannan daren na 10, ka dace da daren, babu ko shakka duk alkhairi da albarka ka dace da shi a cikin rayuwarka. Ina cikin Az-Zilal, wato tafsir na al-Imam Sayyid Qutb, mujalla na 6, shafi na 1945. Dan uwa musulmi, wannan daren yana daga cikin falalatai shine ta huɗu, Lailatul Qadri lailatun mubaraka, dare ne mai albarka, saboda Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mu muka saukar da alqur'ani a cikin wani dare mai albarka, inji Allah madaukakin sarki. Fi lailatin mubaraka, a cikin daren nan mai albarka, ay kathiratul khair wal baraka, wanda ke da yawan alkhairi da albarka, wa hiya Lailatul Qadr, shine Lailatul Qadr allati hiya khairun min alf shahr, wanda babu ko shakka yafi alkhairi daga ibadar wata dubu, yafi wata dubu wanda ba shi ba alkhairi. Fa anzala afdal kalam, Allah ya saukar da magana mafi falala, bi afdalil layali wal ayyam, da mafi darajar dare da kuma kwanuka, ala afdalil anam, bisa ga mafi daraja, mafi ɗaukakar talikai ga baki ɗaya, bi lughatil arab al kiram, da yaren larabawa waɗanda ke masu daraja ne, liyunzira bihi qauman ammat umul jahala, saboda Allah madaukakin sarki a dalilin wannan alqur'anin da aka saukar, wato ya annabi Muhammad ya tsawatar da mutanen da ya kasance jahilci ya riga da ya lulluɓe su, wa ghalabat alaihim ash-shaqawa, sa'annan kuma ƙaiƙashewa zuciya da rashin alkhairi ya riga da yayi sai dara a cikin zukatansu, fa yastadi'u bi nurihi, saboda su haskaka da haskensa, wa yaqtabisu min hudahu, sa'annan su tsira, su ƙoƙarin samun shirye da ke cikinsa, wa yasiru wara'ahu, sa'annan su tafiya a bayan alqur'ani, fa yahsul lahum alkhair ad-dunawi wal khair al-ukhrawi, saboda alkhairin duniya da alkhairin lahira ya same su. Duk wanda ya riko da alqur'ani, babu ko shakka ya tsira, ya rabauta a cikin rayuwarsa. Ya Allah, ka ba mu ikon aiki da alqur'ani. Dan uwa musulmi, falala ta biyar daga da ke cikin wannan daren na Lailatul Qadri, Lailatul Qadri nazal alquran alkarim fiha, Qur'ani mai daraja mai albarka ya sako ne a cikinsa. Ya ƙulu ta'ala mubayyinan li fadl Qur'an, Allah madaukakin sarki yana mai bayyana falala alqur'ani wa iluwi qadrihi, da ɗaukakar daraja alqur'ani, yake cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, mu muka saukar da shi a cikin daren Lailatul Qadr. Haka ma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mu muka saukar da shi a cikin wani dare mai albarka. Wa zalika, wannan ya kasance ne anna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, ibtada bi inzalihi fi Ramadan, Allah ya fara saukar da alqur'ani ne a cikin watan Ramadan, kuma ko a cikin watan Ramadan a cikin daren Lailatul Qadri. Wa rahimallahu biha al-ibad rahmatan amma, sa'annan Allah ya mabayi jin kai, rahama da ta game kowa da kowa, ta game mutumin kirki da wanda ba shi ba, da mai da'a ga Allah ga wanda baya yi. La yaqdiru al-ibad laha shukran, wanda babu ko shakka bayi ba su ba da darajar da ke cikin wannan daren ba da albarkar da ke cikin shi. Wannan bayanin yana cikin Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan, tafsir na Imam Sa'idi, a shafi na 741. Dan uwa musulmi, daraja da albarka da ke cikin wannan watan na shida, na biyar, al'amal salih fiha khairun min al'amal salih fi alf shahr. Aiki na alkhairi a cikin wannan daren Wannan daren mai albarka mai daraja, kai aikin alkhairi a cikinsa, babu ko shakka ya fi alkhairi, ya fi albarka fiye da aikin alkhairi a cikin wata 1000, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Akthar min 83 sana, fiye da shekara 83. Allah ya azurta ka ko ya azurta ki ko ya azurta ni da samun tsayuwa in bauta ma Allah a cikin wannan daren. Ibadar nan da na yi a cikin wannan daren ta fi albarka, ta fi alkhairi, ta fi daraja, ta fi muhimmanci fiye da ibada a cikin wata 1000. Wata 1000 kusan shekara 83. Wato idan Allah ya azurta ka da dacewa da aikin alkhairi a cikin wannan daren mai albarka, Allah ka azurta mu, babu ko shakka kana samun ladar ibada shekara 83 da ɗoriya, babu ko shakka, in ji malaman sunna, saboda bayanin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan daren ya samu wannan, ai tu'adilu min fadliha alf shahr, darajarta yana daidai da ya fi ma darajar wata 1000. Fal'amalu alladhi yaqa fihi, so aikin alkhairi da bawa yake aikatawa a cikin sa, khairun min al'amal fi alf shahr, ya fi alkhairi fiye da yin aiki a cikin wata 1000. Khaliyatun minha, watan nan 1000 da ya kasance babu Lailatul Qadr a cikin sa. Wa hadha mimma tatahayyar fihi al-albab, wannan yana daga cikin abun da ke dimautar da hankalin masu tsoron Allah, su ga irin wannan darajar, irin wannan garabasa, irin wannan alkhairin, irin wannan albarkar, sa'an nan ban dage ban zagi dan tsoron bautar Allah a cikin shi ba. Watan dahishu lahul iqul, sa'an nan hankula babu ko shakka sukan dimauce a dalilin wannan. Haythu man tabaraka wa ta'ala ala hadhihi al-umma ad-da'ifa al-quwwa wal-quwwa, ta yadda Allah madaukakin sarki ya karfafar da wannan al'umman mai rauni, ya karfafar da su da albarka da daraja, bi lailatin yakunu al'amalu fiha yuqabilu wa yazidu ala alf shahr, ta yadda zai kasancewa wannan daren mai albarka Allah ya ɗaukaka al'ummar Annabi Muhammad da wannan daren da ibada a cikinsa, babu ko shakka ya fi ƙarfi, ya fi darajar ibada a cikin wata 1000 wanda ba shi ba. Umar rajul mu'ammar amaran tawilan nayifan wa 80 sana, duka rayuwar bawa ga baki ɗaya a cikin duniya idan aka auna ba ta wuce shekarun, ba sa wuce 80 ga baki ɗaya. A amaru ummati ma baina 60 ila 70, duk al'ummar Annabi Muhammad rayuwarsu ga baki ɗaya shekarunsu ba sa wuce 80 zuwa 60 zuwa nawa 70, in ji manzon Allah, kaɗan ne ke wuce su ga baki ɗaya. So ka ɗauka yanzu Allah ya azurta ka kana shekara 20, Allah ya azurta ka da samun wato ibada a cikin wannan watan, musamman a wannan daren mai albarka. Ka bauta ma Allah a ciki da imani da yaƙini, imanin wahtisaban, ko da tarawih ne kadai ka aikata a cikin sa, zaka samu kusan ladar ibadar shekara 20,000 da wani abu. Dan uwa musulmi, ta ya za a yi ba zan ƙoƙarin in nace in cimma wannan ba? Haka za ka cimma wanda ko ya fi ƙarfin shekara 20 fa, shi ma Allah ya azurta shi ko azurta ta, ta samu daraja mai yawa da albarka a cikin wannan. Allah ka ba mu ikon albarka a cikin shi, ka ba mu ikon dacewa a cikin shi. Dan uwa musulmi, a falala ta shida daga cikin falalar wannan daren, man nala khairaha fa huwa al-muflih wa man hurima khairaha faqad hurim. Duk wanda ya samu alkhairin da ke cikin wannan daren, babu ko shakka shine wanda ya rabauta, shine wanda ya tsira, shine wanda ya samu albarka a cikin watan Ramadan. Kuma duk wanda aka haranta mashi alkhairinta, babu ko shakka wannan haramtacce ne. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daga Abu Huraira, Annabi Muhammad ya ce atakum Ramadan, Ramadan ya zo muku, shaharun mubarakun, wata wanda Allah mashi albarka, faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu, Allah mai girma da buwaya ya farlanta muku azumta shi, tuftah fihi abwabus sama, ana buɗe kofofin sama a cikin wannan watan, wa tughlaqu fihi abwabul jahim, sa'annan ana kulle duk kofofin wutar jahim a cikin shi, wa tughallu fihi maradatul shayatin, sa'annan ana daure kangararrun shedanun aljanu. Lillahi fihi lailatun, Allah yana da wani dare a cikin wannan watan, khairun min alf shahr, wanda yafi alkhairi daga wata 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, duk wanda aka haramta mashi alkhairin wannan daren, babu ko shakka an haramta mashi.
Haka ma hadisi shi ma daga Annabi Muhammad, hadisin Anas dan Malik, an yake cewa dakhala Ramadanu, Annabi ya ce, Anas ya ce dakhala Ramadan, watan Ramadan ya shigo, fa qala Rasulullahi, sai manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallam, inna hadha ash-shahr, haqiqa wannan watan, qad hadarakum, ya halastuku, wa fihi laylatun, cikin sa akwai wani dare, khairun min alf shahr, wanda yafi alkhairi daga wata dubu. Man hurima faqad hurima alkhair kullah, duk wanda aka haramta mishi to an haramta mai alkhairi dukkaninsa. Wala yuhramu khairaha illa mahrum, kuma babu wanda ake haramta mai alkhairin wannan daren sai daman wanda ya kasance daman Allah ya haramta mishi, wanda bai samu arziki ba a cikin rayuwarsa. Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala yake cewa balagani an Mujahidin, labari ya isa mini daga Mujahid bin Jabr cikin tabi'ai, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa rahama, yake cewa Lailatul Qadri, wannan daren na Lailatul Qadri, khairun min alf shahr, yafi alkhairi daga wata dubu. Qala, sai ce amalaha, aikin wannan watan dubu, wa siyamaha, azumin sa, wa qiyamaha, da tsayuwar dare a cikin sa, khairun min alf shahr, sun fi alkhairi daga wata dubu, in ji wannan bawan Allah, in ji wannan malamin cikin malaman sunna, fa rahimahullahu jalla fi'ila, Allah madaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Wanda wannan hadisan sun zo a cikin Sunan Nasa'i da Musnad Imam Ahmad Hanbali, haka ma Albani ya inganta su a cikin Sahih Jami' hadisi na 55. Haka ma Ibn Majah ya ruwaito wancan a cikin babu ma ja'a fi fadl Ramadan, hadisi na 1634. Haka ma Albani ya inganta shi, ya ce hadisi ne kyakkyawa a cikin Sahih Jami' hadisi na 2247. Dan uwa musulmi, abinda ake buƙata a wannan halin, wannan watan naka da kake cikin shi, ka ƙara sanin cewa babbar falalar da ake so ka san da cewa tana cikin wannan daren shine man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya tsayuwa a daren Lailatul Qadri yana mai imani da Allah, sa'an nan yana mai fatan samun lada, babu abin da yasa yayi tarawih a cikin wannan daren, babu abun da yasa yayi tahajjud a cikin wannan daren, sai dan yayi imani da Allah. Yayi imani da Allah, sa'annan yana mai neman samun lada, shine kadai niyya tai, bai yi ibada a cikin shi ba saboda wata buƙata daga cikin bukatun duniya, bai yi ibada a cikin shi ba saboda samun wani alkhairi cikin alkhairin duniya, yayi amfani da wannan ibadar tashi ya kasance ya sanya ta wata hanya ta Allah ya cika mishi buruka na duniya. Idan baka yi dan wannan ba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abun da ya gabata na zanubansa, inji Annabi Muhammad. Saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Annabi Muhammad ya ce man qama lailatul qadri, duk wanda ya tsayuwa dare a cikin wannan daren na lailatul qadri imanan wa ihtisaban, yana mai imani da Allah da fatan samun lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta mai dukkanin abunda ya gabata na zunubansa. Wa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, kuma duk wanda ya azumci azumin watan Ramadan yana mai imani da Allah da fatan samun lada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, shi ma an gafarta mai dukkanin abunda ya gabata na zunubansa, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Imanan ay tasdiqan bi wa'dillahi alayhi bithawab, ka tsayo ne a cikin wannan daren, ka je tarawih, ka je tarawih ko tahajjud ne, kana mai gasganta alƙawarin Allah da cewa zai baka lada. Wa ihtisaban ay talabuhu lil ajr was thawab min ghairi riya'in wa sum'a. Zaka je dan neman lada ne kawai, kai wannan tarawihin, kai wannan karatun Alqur'ani, ka je tahajjud, ka je ziyara, ka taimaka min bayan Allah, ka tsaya kai tasbihi, kai tahmidi, kai salati ga Annabi Muhammad, ka karanta Alqur'ani dan Allah kawai kai, dan neman lada, babu riya, sa'annan babu jiyarwa, ba ruwanka da wani sai ya gane cewa kana nan kana bautar Allah. Wato ƴan uwa musulmi, babban abin da ake buƙata shine duk aikin da zaka aikata, ka yi ƙoƙari ka kai shi dan Allah kawai. Idan kai aiki ba dan Allah ba, baka ladada a tsarin sunnar Annabi Muhammad. Ga nan ne ya kamata mu san da cewa ƴan uwa musulmi, idan har za mu je Mu zo tarawih ne ko mu je tahajjud ne, mu je da niyya ƙwara ɗaya. Me niyyar? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bauta, sa'annan gare ka muke neman taimako. Ba dan kowa za mu yi wannan aikin ba sai danka, ba dan kowa za mu yi wannan ibadar ba sai danka ya Allah. Kada ka je tahajjud saboda Allah Maɗaukakin sarki ya baka abun yi. Kada ka je tahajjud saboda Allah Maɗaukakin sarki ya biya maka wata buƙata cikin bukatocin duniya. Kada ka je tahajjud saboda neman miji. Kada ka je tahajjud saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gyara maka zuriyarki. Kada ki je tahajjud, kada ka je tahajjud dan Allah Maɗaukakin sarki ya baka dukiya ko ya sa kai aure cikin aminci. La, duk wannan babu ko shakka ƴan uwa musulmi mu gane cewa bai dace ba. Me ake buƙata? Ka je dan Allah kawai. Kayi ne saboda neman samun lada wurin Allah. Wannan shine ka'idar ta Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Duk wanda yake fatar gamuwa da ubangijinsa ya samu aljanna a wurin Allah, so ya aikata aiki kyakkyawa, kada ya hada kowa da Allah a cikin sa. Kada ka sa duniya a ciki, kada ka yi danwa ne don ya burka burge shi, ka nuna mai cewa ai kana ƙoƙari. Ka je tahajjud ko tarawihi, a zauna ai karatu mai yawa, amma kana tsaye ka cije ka yi tsaye tsangalgal saboda bautar Allah. Amma a cikin zuciyarka mai a ciki kana yi ne saboda ka nuna ma waɗanda ke tare da kai ai kai ma mai ƙoƙari ne. La ilaha illallah. Wannan ibadar Allah baya son ta, saboda baka yi ta dan Allah ba. Ko ka zo ka tsaya a wannan halin, ka yi tsaye kowa ya kwanta kai ba kwanta ba, ka yi tsaye ko kin yi tsaye kowa ya kwanta kai baki ba, saboda kin nuna cewa ke wata jaruma ce, ba ki da lada a sunnar Annabi Muhammad. Saboda wannan ka'idar, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kada ka da kowa ya samu rabo a cikin ibadarka, domin babu ko shakka a cikin waɗannan darren riya takan yawa a cikinsa sosai. Aiki ba dan Allah ba yakan yawa, jiyar da bayan Allah aikin ka ɓoye yakan yawa sosai. Dan wa kai? Dan Allah. To tunda dan Allah ne, ashe baka buƙatar kowa ya san da wannan. Dan Allah ne, to shi kaɗai nake so ya sani, ban son kowa ya sani. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Ba umarce ku ba sai don ku bauta ma Allah shi kadai karan kansa. Ba a yi don kowa sai don Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi ake nema a wurinka, shi ake nema a wurina, amma da niyya ta canza fa Allah baya buƙata. Haka ma da inda Allah maɗaukin sarki yake bayani da cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace sallata da azumina da komai nawa, qiyamul layli ina, tahajjud ina, Ramadan ina, sadakata dan Allah kawai nake yi, ba dan kowa ba, ba na yi saboda a gode mini. Inna ma nud'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Dan Allah kawai muke cin da ku, ba ma neman godiya gare ku. Idan na baka kana maka ce ka gode, ni ma ya kamata in ce maka wane na gode saboda me ka karɓa. Wannan shine rayuwa ta sabon Annabi Muhammad da bayan Allah na kirki. Idan sun ba da sadaka ga bayan Allah, ƙarshe suke cewa wane na gode. Amma mu fa yau jiran kake idan ka ba sa sai an ce mi Allah ya saka da alkhairi. Idan bai ce ba iswadda wajhuhu ko muswaddan fa huwa kadhim, zaka bata fuska. Dan wa kai? Dan Allah. Sashe baka buƙatar ma godiya ga baki ɗaya. Innama nut'imukum liwajhi llahi, kawai muna ciyar da ku ne dan Allah kawai, dan mu san fuskar Allah. La nuridu minkum jaza'an, ba ma nufin, ba ma neman sakamako a wurinku, wala shukura ko kuma godiya. Kawai mun yi ne dan Allah. Ƙarshe bayan sun yi dan Allah me faru? Fa waqahum Allahu sharra dhalikal yawm wa laqahum nadratan wa surura. Sai Allah ya tseratar da su, ya kiyaye su daga sharrin bala'in da ke cikin wannan wani. Allah ya samu fuskokin su haske, ya Allah ka samu na cikin su. Haka ma Allah ya haɗu da su da wani haske mai cike da annuri a cikin sa. Ya Allah ka albarkace mu da wannan. So kai aikin ka dan Allah, wannan shi ake nema. Amma a kulka je tahajjud ko kika je tahajjud ko ka je tarawih ko da mun duk Ramadan ɗinka da karatunka na Qur'ani, sauka alqur'ani, ciyar da miskinai, buɗa wasu azumi baki kawai dan ka samu ta buƙata ce ta duniya, Ba mamaki akwai aiki da kake buƙatar, kana nan kana process ka samu, ko wani abu ne wannan fa, ko ta dukiya ce wannan fa, sai ka je ka bauta ma Allah a wannan halin. Niyyarka shine me? Allah ya biya maka wannan buƙatar taka. Dan uwa musulmi, kada ka yaudari kanka. Wannan babu ko shakka ibadar Allah bai buƙatar ta, domin duk aikin da ake yi dan Allah bai kamata a sanya shi da nufi niyyar duniya a cikin shi ba. Allah ka sa mun gane. Wannan shine bayanin malaman sunna gabaki ɗayan su, saboda Allah cewa yake yi: man kana yuridu al'ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannam yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda ya kasance yana fatar samun magaggociya, me magaggociya nan? Duniya. Allah yake cewa ajjalna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta mai a cikinta abin da muka so mu, inji Allah madaukakin sarki, ba abin da kake so ba. Idan da ma aikinka dan ka samu duniya ne, ka yi ƙoƙarin saka Qur'ani ko samun Ramadan ko kai tahajjud ko tarawih dan wannan ne fa, so Allah mu sake ce mi za mu gaggauta maka abin da muka so, ba abin da ka so ba. Ba lalle ba ne ka samu biyan wannan buƙatar taka, sai abin da Allah nufa. Ko shi Allah ya ce liman nuridu, ga wanda muka nufa. Ƙarshe fa thumma ja'alna lahu jahannama, sa'annan mu sanya mushi wutar jahannama, yaslaha, zai shige ta, marmuman, yana abun zargi, madahura, wulakantacce, saboda ya aiki ba dan Allah ba. Ya Allah, ka sa aikin mu dinka kawai za mu yi, ba ma nufin fuskar kowa, ba ma nufin burge kowa, ya Allah sai kai. Allah ka azurta mu. Wannan hadisin babu ko shakka yana cikin Bukhari hadisin na 1802, Muslim hadisin na 760. Babu ko shakka ingantacce ne daga Annabi Muhammad. So idan kai, Allah zai gafarta maka dukkanin abin da ya gabata na zunubanka. Wanda nan zunubai malamai suke cewa ana nufin as-sagha'ir dhunub lil kaba'ir, duk wani ƙaramin zunubin ka Allah zai gafarta maka. Amma dole sai an samu wannan ibada ta kasance bari'an ne minar riya'i was sum'a rajin alaihi thawabu, ta barranta daga riya da jidda bayan Allah. Ka je a ɓoye, ke mace ce ki sanya niqabi, kada ma kowa ya san kin ji ba, kada ma a gane ki, saboda mai dan Allah na ce. So me yasa nake buƙatar sai wani ya gani ne ko sai wance ta gani ne? Dan Allah kawai ne shi kaɗai nake buƙata. Ya kasance kada kai wannan bautar don wani Allah, kana mai fatar dai samun lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine abin da ake buƙata. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala yake cewa ma'ana imanan tasdiqan bi annahu haqq, kana mai gasganta cewa wannan ladar da Allah ya tattali ga duk wanda ya tsayuwa a daren Lailatul Qadr da imani da Allah da fatan samun lada gaskiya ne wannan, muqtasidan fadilatahu, sa'annan kana mai nufin samun daraja da falala da ke cikin wannan daren, babu ko shakka Allah zai baka. Wa ma'ana ihtisaban, abin da ake nufi kana mai fatan samun lada, an yurida Allah ta'ala wahda, Allah kaɗai kake nufi da wannan ibadar, shi kaɗai kaɗan kansa. La yaqsid ru'yatan nas, baya nufin gwada ma mutane aikinsa, wala ghairu dalika mimma yukhalifu al-ikhlas, ko wani abun wanda ba wannan ba wanda yake saba wa ikhlasi. Wal muradu bil qiyam, abinda ake nufi kuma da cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, duk wanda ya tsayuwa ta Ramadana, ko kuma duk wanda ya tsayuwa man qama lailatul qadri, ko kuma duk wanda ya tsayuwa daren lailatul qadri. Me ake nufi da tsayuwa? Shine salatu tarawih, in ji al-imam an-Nawawi, ita ake nufi ka yi ta wannan dan Allah kawai. Wannan baya kore cewa ka bar tarawihin ka je ka yi mai tahajjud, ko dukkanin su ɗaya ne gabaki ɗayan su. Idan ka yi tarawih ai ba ma dole ba ne a ce sai ka je ka yi mai tahajjud, domin duk ɗaya ne gabaki ɗayan su. Illa tarawihi ana yin ta ne bayan an ƙara sallar isha'i. Tahajjud fa bayan ka je gida ka yi bacci a ƙarshen dare sannan za ka yi ta. Sannan Annabi Muhammad cewa ke man qama ma'a imamihi, duk wanda ya tsayo Ramadan tarawihi tare da limaminsa bai katse sallah ba hatta yansarif, har sai da limami ya katse, aka yi shafa'i da kai, aka yi wuturi da kai, kutiba lahu ajru qiyam layla, za a rubuta mai ladar kamar wanda ya kwana ya abin nan ya tsayu dare ibadar Allah kawai yake gabaki ɗaya. Haka za a baka, amma da sharadin shine fa kada ka katse sallar idan ka bi limami.
Idan ka yi tarawih ɗaya ne, idan ka yi tahajjud duk ɗaya ne gabaki ɗayansu. Me ake nema ga wurinka? Niyya ake buƙata. Ba su da bambanci, illa niyya kake bambanta su. Idan kai dan Allah, zaka samu lada a wurin Allah. Wattafaqa ulama ala istihbabiha, duk malaman sunna sun yi ittifaqi akan cewa mustahabi ce, ba dole bace. Amma idan ka yi ta, musamman Allah ya datar da kai da wannan daren, wallahi ka riga da ka kare, ka tsira a cikin rayuwarka. Ya Allah, ka samu wannan albarkat. Malamai babu ko shakka sun yi ittifaqi a cikin wannan gabaki ɗin su, irin su al-Imam an-Nawawi, da irin su al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, da irin su al-Imam al-Qastalani, da irin su al-Imam Badruddin al-Aini, da irin su Al-Hafiz Ibn Kathir, da irin su al-Imam al-Tahawi, kamar yadda yake a cikin Mir'at al-Mafatih, Sharh Mishkat al-Masabih, mujallal na 4, shafi na 314 zuwa shafi 315. Haka ma da Sharh an-Nawawi ala Sahih Muslim, haka ma da Sharh Sahih Bukhari na al-Imam Ibn Battal, mujallal na farko, shafi na 59. Haka ma da Sharh an-Nawawi ala Sahih Muslim, mujallal na shafi na 39. Haka ma da irin su Ikmalul Mu'lim lil Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala, mujallal na uku, shafin 112. Dan uwa musulmi, shine abin da ake buƙata, ka dage, ka jure, kai ibadar dan Allah, ka dage sosai. Kwanaki 10 ne kawai suka rage, da rai 10 ne kawai. Ita ta kadar wannan fa Allah ya taskace ta ne, ya ɓoye ta ne a cikin dare ɗaya daga cikin daren. Ya Allah, ka nufe mu da sallah a cikin ta, da ibada a cikin ta ingantacciya dan ka kawai, ya Allah. Idan wannan daren ne, ya Allah, ka sa mu dace. Idan ba shi ba ne, idan sauran ne, ya Allah, ka ba mu ikon tsayuwa mu bauta maka a cikin su imanin wa ihtisaban. Allah, ka jayare a cikin su gabaki ɗaya. Fa'ida, dan uwa musulmi, ta takwas a cikin wannan shine ihya'u lailatul qadri wal ashr al awakhir min Ramadan min hadi an-nabi al Adnan. Raya daren lailatul qadri da goman ƙarshen Ramadan gabaki ɗayan su, babu ko shakka yana daga cikin shari'a ta Annabi Muhammad. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, hadithin Aisha, Allah ya ƙara mata da take cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad ya kasance idza dakhala al-ashru, idan goman ƙarshen Ramadan suka shigo, shadda mi'zarahu, zai daure gyattansa, wa ahya lailahu, kuma zai rayar da darensa, wa ayqadha ahlahu, sa'annan kuma zai tayar da iyalinsa saboda bautar Allah madaukakin sarki. Ai idan goman ƙarshen Ramadana sun shigo, malamai suke cewa a bayanin da Annabi Muhammad yake cewa, take cewa Annabi Muhammad zai ɗaure gittansa, ibaratun anil jiddi wal mubalaghati fil amri. Ana nuni ne akan cewa Annabi zai ƙara zagi dantse, zai ƙara ƙoƙari, zai kai matuka akan bautar Allah madaukakin sarki. Wa huwa ibaratun aidan an tarkil mujama'a, haka ma kuma yana nuni akan cewa Annabi kan kawar cewa iyali saduwa ga baki ɗaya saboda ribantuwa da waɗannan kwanakin 10 da suka rage. Haka ma Annabi zai tayar da iyalinsa, أي أيقظ أهله للعبادة وطلب ليلة القدر في العشر الأواخر. زي تايد إيالين سبو دبوتر الله، saboda kuma neman daren Lailatul Qadari dake cikin goman ƙarshe, wanda yana cikin Al-Mafatih, sharh abin da Masabih, mujallal na 3, shafi na 55. Wannan hadisin ingantacce ne daga Annabi Muhammad, na cikin Bukhari da Muslim. Sa'annan ahayar laila, Annabi zai raye dare gabaki ɗaya, ai istaghraqahu bis-sahar fi salati wa ghayriha. Annabi zai tsaya ya ribanci daren nan nashi guda 10 gabaki ɗaya ta rashin bacci, zai tsaya ya dinga sallah, imma Annabi ya dinga sallah, imma Annabi ya dinga tasbihi, imma Annabi ya dinga tahlil, imma Annabi ya dinga karatun Alquran, imma ya dinga ayyukan alkhairi ga sunan da yawa, dan uwa musulmi. Sa'annan zai tayar da iyalinsa saboda sallah. Ga wannan halin mai kamata iyalinka ga baki ɗaya, ke ma zaki je wurin tahajjud ne ko tarawih ne, ki sawo ƴaƴanki gaba waɗanda sun isa sallah, ku je ku bauta ma Allah madaukakin sarki. Wajadda shaddal mi'zara, Annabi zai ƙara zagi dantse sosai saboda ƙoƙarin bautar Allah madaukakin sarki. Dan uwa musulmi, falala ta tara ko ta 10 a ƙarshe shine addu'a lailatul qadri min hadi nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Addu'a a cikin wannan daren yana daga cikin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka dage da addu'a, dan uwa musulmi, ganima ce ta roƙon Allah madaukakin sarki. Lokaci ne da Allah yake karɓar duk abin da ka roƙe shi.
Idan ka dage da roƙon Allah da niyya kyakkyawa, ka kaskantar da kanka ga Allah, ka sunkuyar da kanka ga Allah, ka ɗauki cewa kai bawan Allah ne, sa'annan ka dage sosai kai addu'a irin ta Annabi Muhammad, Allah zai karɓa duk bukatocinka na duniya gabaki ɗaya, Allah zai biya maka, musamman idan ka dace. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad, daga Aisha Allah ya ƙara mata yadda take cewa, qultu nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ara'aita in alimtu ayyu lailatul qadr, ya manzon Allah, me kake gani idan na gane cewa ko na san da cewa wannan shine daren lailatul qadri, ma aqulu fiha, me ya kamata in dinga faɗi ne a ciki? Saboda mi ta jingina abun zuwa ga masu shi, shine Annabi Muhammad. Ya gaya mata abin da idan ta riƙe ta dinga aikatawa, babu ko shakka za ta samu alkhairi da albarkar da ke cikin wannan daren. Me kake tamani? Saboda addu'a tana da tasiri, tana da muhimmanci a cikin rayuwarka. Idan ka bar addu'a ka halaka cikin rayuwarka gabaki ɗaya. Ka riƙe addu'a, ka dage sosai, ka dinga yi, Allah zai biya maka, domin shi ce ka roƙe shi. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Ubangijinku ya ce ku kiraye ni, ku roƙe ni, zan karɓa muku. Shi ya ce kai, kada ma ka sa wani ya maka, kai karin kanka da kanka. Amma idan ka nemi addu'a wurin bayan Allah na kirki, shi ma wannan abu ne kyakkyawa sosai. Saboda ba mamaki wane ya fi ka kiyaye dokokin Allah, ba mamaki wance ta fi kiyaye dokokin Allah, sai ka ce wane dan Allah a sada mu cikin addu'a, wannan ba laifi, abu ne sosai. Domin sabon Annabi Muhammad sukan jiri manzon Allah sai Annabi Muhammad ka roƙa muna Allah, wannan ya inganta. So amma kai ma ka dage sosai, domin babu wani shinge tsakanin bawa da mahaliccinsa. Ya ce ku roƙe ni zan karɓa muku, haka Allah maɗaukin sarki ya ce. Sai ya ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati, haƙiƙa waɗannan da suke girman kai daga ibadata, sai yadkhuluna jahannama, da sannu za su shiga cikin jahannama, dakhirin, suna kaskantattu. Ya Allah ka kare mu. Haka ma Allah ya ke yi bayan ya garkuɗa game da watan Ramadan, sai ke cewa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah madaukin sarki ke cewa sautul Baqara cewa idan bayina suka tambaye ka game da ni, ya kai Annabi Muhammad, ka ce ina kusa. Allah na kusa gare ka. Wato duk inda ka aza Allah a cikin rayuwarka, nan Allah yake. Idan ka ɗauki cewa Allah na nesa, Allah yana nesa. Idan ka ɗauki shi a kusa fa, Allah yana kusa, sai ya biya maka bukatocinka, ya isa maka daga dukkanin wata damuwarka ta duniya. Ina kusa, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina karɓa kiran mai kira idan ya kirayi ni. Kaji ka'idar, ka kirayi Allah ne, so ka roƙa. Wannan ganimar, wannan garabasar, wannan damar da Allah ya basuwa, kai amfani da ita, babu ko shakka zaka cimma alkhairi cikin rayuwarka. Idza da'an, idan ya kiraye ni, idan ya roƙe ni, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Lallai babu ko shakka, yastajibu li, falyastajibu li, su yi fatar in karɓa musu, ko su karɓa mai wannan kiran nawa, su roƙe ni kenan. Wal yu'minu bi, sa'annan su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, la'alla ko su samu shari'a a cikin rayuwarsu. Ya Allah ka shirar da mu. Ibada dan uwa musulmi, wannan ita ce babban yaushe na addini gabaki ɗaya. Ka roki Allah, wannan dama ce. Su me ake buƙata gare ka? Wace addu'a ya kamata ka dinga yi? Wace addu'a ya kamata ka dinga yi a waɗannan darren, musamman idan Allah ya nufe ka da kowane dare, ko kuma Allah ya albarkace ka da sanin daren Lailatul Qadr, wace addu'a ya kamata ka dinga yi? Da yawa muna da bukatoci da yawa a cikin duniya, duk kai su ga Allah gabaki ɗaya. Kuɗi kake buƙata ne, lafiya ne, damuwa ce, wani aiki ne, wannan dama ce, kai amfani da ita dan uwa musulmi, Allah zai karɓa maka. Take ce ma Annabi Muhammad, idan na san da cewa wani dare ne dare Lailatul Qadr, me kamata in dinga faɗi ne? Sai yake ce mata, quli, ki ce ya ke Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai mai tsananin yafiya ne, mai tsananin afuwa ne, tuhibbul afwa, kana son rangwame, kana son yafiya, fa'fu anni, ya Allah ka yafe mini, Allah ka min rangwame. Babu wata addu'a da ta kai kima, ta kai daraja a cikin wannan daren, musamman idan ka san kowane dare ne, fiye da wannan addu'ar da Annabi Muhammad ya gaya ma Aisha, Allah ya ƙara mata yadda.
Hadisin yana cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbali da Sunan Ibn Majah da Sunan Tirmidhi, haka ma Albani ya inganta shi a cikin wato Mishkatul Masabih, hadisi na 2091. So dan uwa musulmi, me ya kamata yanzu a wannan halin? Mu dage sosai, mu ba da himma, mu nace wannan addu'ar, mu riƙa mu dinga yi wannan alkhairi, mu dage sosai. Ba komai ba ne idan ka sa wannan addu'ar ka dinga yin ta, sa'annan kana bijiro da bukatocinka na duniya. Lokaci ne kai da kai wata wata dinga ta roƙon Allah madaukakin sarki, kai ibada dan Allah kawai. Mu yi ƙoƙarin raye darren mu, idan ya kasance wannan ne wannan fa, mu tsaya mu bi su da aikin alkhairi da ciyar da bayan Allah da tasbihi da karatun alqur'ani. Idan dare ya fa, mu je mu yi tarawihi, mu yi ta dan Allah kawai. Ka ji, idan ka yi tarawihi cikin Ramadan dan Allah kawai, duk zunubanka an gafarta maka su gabaki ɗaya. Haka ma a cikin daren Lailatul Qadr idan kai shi ma duk zunubanka an gafarta maka. Sa'annan idan Allah ya azurce ka da samun wannan daren, shi ma ka samu ladar ibadar shekara a shekara 83 da ɗoriya, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Haka ma in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan ga Ramadan, an gafarta maka duk zunubanka da suka gabata idan ka yi dan Allah. Ka diba, tsakanin kowace sallah ana gafarta maka zunubanka, in ji Annabi Muhammad. Ga abubuwan na alkhairi sosai, su mun rayu waɗannan lokutan da aikin alkhairi gabaki ɗaya. Idan dare yayi fa, an ƙara tarawih, mu je gida mu je mai bacci. Idan za mu je tahajjud ne, mu je mu tahajjud. Amma idan kayi tahajjud, kayi tarawih a cikin jama'a tare da limami har sai da sallame, idan ka samu dama ka ce zaka je ko kana da nufin zaka je kai tahajjud, to a wannan halin ka je kai tahajjud ɗinka, ki je kai tahajjud ɗinki, amma ba za ka sake wuturi ba. Saboda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa la wutrani fil layli, ba a wuturi guda biyu a cikin dare. Idan kai a lokacin tarawih wancan, ka samu ladan tsayuwa cikin dare gabaki ɗaya. Tahajjud fa an zo tarawih kada kai. Wannan shi ake buƙata. Ɗan uwa musulmi, lokuta da ake ribantuwa, lokutan da ake karɓar addu'a a cikin su, kamar da suka zo a sunnar Annabi Muhammad, cikin sujuda yana daga cikin lokuta da ake karɓar addu'a, inji Annabi Muhammad. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun. Mafi kusan lokacin da bawa yafi samun kusancin ubangijinsa shine cikin sujuda. Ku yawaita sujuda, ku yawaita addu'a a cikin sujuda, lokaci ne karɓaɓɓe, inji Annabi Muhammad. Sa'annan a ƙarshen dare, kowane dare kusan bullowa alfijir, lokacin sahir, awa ɗaya gabanin bullowa alfijir, wannan lokaci ne wannan da Allah yake saukowa a sama ta kusa, saman duniya, in ji Annabi Muhammad. Yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Ubangiji mai na saukowa a cikin kowane dare lokacin da 1 bisa ukun dare ya saura zuwa saman duniya, sama ta kusa, ya ce ina mai buƙata in bashi, ina mai neman gafara in gafarta mishi, ina mai buƙata kaza da kaza in biya mishi. Lokacin nan yana cikin lokacin da idan ka roƙa babu ku shakka za ka ban maka, saboda Allah shi yake daga wannan halifa. Sa'annan tsakankanin kiran sallah da iqama, idan ladani ya zo ya kiran sallah, a wannan halin gabanin limam ya shigo a tayar da sallah, lokacin nan wannan ganima ce ita ma da Annabi Muhammad yake cewa addu'a bainal adhan wal iqama la yurad, la turad. Addu'a tsakanin kiran sallah da iqama ba a mayar da ita, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma kuskuren da muke yi da yawa, sai lokacin da ake cikin iqama mu daga hannu mu roki Allah, wannan babu ko shakka bai inganta ba a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ina cikin Tasihud Du'a, littafi na Bakar bin Abdullah Abu Zaidin, haka ma da irin su Al-Asrar al-Marfu'a, littafi na Ali Mula Al-Qari, haka ma da irin littafin Al-Mawdu'at na Ibn al-Jawzi, haka ma da fatawa لجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء ده فتاوى نور على الدربي، للتافي عبد العزيز بن عبد الله بن باز، ده مجموع الفتاوى لشيخ الإسلام ابن تيمية، ده مجموع الفتاوى نا الشيخ آل الشيخ، هكما ده مجموع الفتاوى للتافي محمد بن صالح العثيمين رحمهم الله تعالى أجمعين. Allah ya ji kansu gabaki ɗaya. Wannan lokuta ne. Haka ma idan ka kare bautar Allah, ka kare karatun Qur'ani, wani tasbihi ne ka kare, daga hannu ka roƙa Allah, shi ma a lokacin ana karɓa. Haka ma a cikin Ramadan ɗin nan, lokacin buɗin baki, ka shirya komai, ka zauna kana jiran rana ta faɗi ko a kira sallah ne, so a wannan halin shi ma ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, lokaci ne na karɓa addu'a, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi sallam. Ƴan uwa musulmi, mu yi amfani da wannan damar, ya Allah ka ba mu ribanta da ita, ya Allah. Sannan mu gane cewa wannan daren Na Lailatul Qadri, idan Allah ya azurce ka ko ya azurce ki, ya azurce ka da samun damar tsayuwa a cikin shi, tun lokacin da rana ta faɗi, mala'ikun Allah za su sauko a cikin duniya gabaki ɗaya, suna ta yawo sassaninta, su cimma wannan na tarawih, su cimma wannan na kaza, su cimma wannan na aikin alkhairi. Kada ka yadda a ce irin wannan daren kana bacci. Ba su komawa sai lokacin ƙarshe kenan, lokacin bullowa alfijir. Bayan sun je sun ga duk ayyukan da bayu suke aikatawa a wannan halin fa, za su ɗauki rahoto su je su kai ma Allah Maɗaukakin sarki, duk da yake Allah dama ya riga da ya sani. So dan da rai ne ake kirdadon samun Lailatul Qadari, kamar yadda inganta a sunnar Annabi Muhammad, hadisai da yawa ana kirdadon ta a daren 21, a irin wannan daren da muke wannan nasihar a wannan halin yana cikin daren da ake kirdadonta. Haka ma daren 25 ko yana cikin daren da ake kirdadonta. Haka ma da daren 23 kenan ko, daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Waɗannan su ne suka inganta sunar Annabi Muhammad. Amma babu wani mutum da ya san da cewa wannan daren ne ko wannan daren duk duniya gabaki ɗaya, hatta da Annabi Muhammad ya ce an mantar da ni. Me hikima shine saboda ka dage sosai da bautar Allah maɗaukin sarki, kai ƙoƙarin samun damar neman ta. Domin da an ce wannan daren ne, kaga kenan da ka tsaye wannan daren gobe za ka yi ne? Ba za ka yi ba. So amma sai aka samu wannan saboda mi ka ribantu da alkhairi mai yawa a cikin rayuwarka. Allah ka ba mu iko ribantuwa da shi. Haka ne bayanin dukkanin malaman sunna. So mu dage sosai. Duk da malamai suna bayanin cewa akwai alamomi da suka inganta daga Annabi Muhammad da ake iya gane cewa wannan daren yana daga cikin daren Lailatul Qadri, in ji malaman sunna da suka ɗauko a cikin hadisan Annabi Muhammad. Misali, hadisai sun inganta daga Annabi Muhammad, daga cikin alamomin wannan daren shine daren babu kururuwa a cikinsa. Duk irin harshen karnuka ne ba za ka dinga ji ba. Iska ma wannan da ke kaɗawa ba za ka dinga jin itace suna kaɗa sosai ba wannan fa. Sa'annan za ka ci madarin sakita mutuma inna da reni na tsatse wannan fa, shiru ake, baka jin harguwar mutane sosai, hayaniyar su wannan fa. Saboda mi? Mala'ikun Allah sun shigo. Allazina la asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, waɗanda ba sa saba ma Allah da duk abin da ya umurce su, suna aikata dukkanin abin da Allah madaukakin sarki ya umurce su. Su ne mala'ikun Allah sun shigo a wannan halin. Zaka cimma. Sa'annan yula da ake harbawa a sama, tauraron nan da kake ganin na wuce sama ya wuce a wannan halin fa, shi ma a irin wannan daren yana cikin alamomin daren Lailatul Qadri, ba za ka gan shi ba. Ba za ka gan shi ba. Sa'annan idan safiya ta waye, abin da ke nuni akan cewa wannan daren da aka wuce dare ne daga cikin daren Lailatul Qadri ya riga da ya wuce, gara basa ta riga da ta wuce, shine safiyarsa zaka cimma rana ta ila shu'a laha, rana za ta bullo ba ta da irin wannan kyalkyali. Yana daga cikin alamomin da aka samu a sunar Annabi Muhammad, amma ba kowa yake gane su ba. To me hikima shine tunda darran sun fara, ka dage da bautar Allah cikin su gabaki ɗaya. Ko ba haka ba? Kaga dai insha Allah idan ka tsayu darran gabaki ɗayan su, babu makawa Allah zai datar da kai, saboda ka raya su gabaki ɗayan su, kuma daman cikin su ne gabaki ɗaya ake dacewa da wannan daren, in jiwa in ji Allah, haka ma da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanin malaman sunna. Idan mala'ikun Allah suka zo sun cimma komai da ake aikatawa, duk wanda ya bauta ma Allah a cikin daren za a gafarta mai kurakuran shi, za a biya mai bukatocin shi, haka ma za a rubuta suna ne a wurin Allah cikin masu ambaton Allah da yawa. Babu ko shakka shine abun da ya inganta. Amma kuma dan uwa musulmi, akwai wani babban bala'i. Mutane guda huɗu ba za a gafarta musu kurakuransu ba a cikin nan daren. Mutane guda huɗu ba za su samu rahama da albarkar da ke cikin nan daren ba. Mutane guda huɗu ba za su cimma moriya da gajiya daga rabasu da ke cikin nan daren ba. Allah bai buƙata aikin su gabaki ɗaya. Allah ka kare mu. Na farko shine wanda ya kasance mudmin khamrin, wanda ke shan giya, kullun cikin giya, la ilaha illallah. Kana ɓata lokacinka, kana ɓata dukiyarka, kana ɓata lafiyarka da hankalinka wurin shan abin da ke ja maka matsala. Duk wanda ya sha abin da ya buga mushi da hankali, in ji Annabi Muhammad, sai ya kwana 40 yana sallah Allah bai amsanta. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad, babu ko shakka ya inganta, littattafan sunna da yawa.
Kana tsayawa ka sha wannan, ga abubuwan shaye-shaye nan kala-kala wannan fa, ba sai giya ba, duk wani abun da ya bugar da hankali. Alhamru ma khamar aqal, abun da a giya shine abun da ya gurɓata maka hankali. Marijuana ce zaka sha kenan, daga kenan, Indian hemp kenan, ko zaka sha wani fari ne, tramol ne, tutulin ne zaka sha wannan fa, alcohol ne, diazepam ne zaka sha wannan fa, duk wannan ukan su gabaki da su sukan shiga a wannan halin. Na biyu daga cikin waɗanda ba su samu wannan fa shine, waɗanda ba su samu wannan fa a cikin wannan halin shine wanda ya kasance mai gaba, wanda ya kasance mai gaba, wanda ke gaba. Yana daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki bai karɓa ayyukansu a cikin wannan daren. Sa'annan Allah bai gafarta musu kurakuransu, sa'annan ba sa samun albarkar da ke cikin shi. Wanda ya kasance gaba, kana ƙiyar ɗan uwanka musulmi, me yasa ba za ka haƙuri ba? Ba ka jin fadar da Allah yake faɗi? Idan ka san kana faɗa da wane ko kina faɗa da wance, maza maza ku shirya, domin a wannan daren Allah bai buƙata aikin ku gabaki ɗaya. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Bayin Allah da ke yafiya ga ‘yan uwansu, Allah yana son su. Khudhil afwa, Allah ya ce ka riƙi rangwame da yafiya, idan an maka ka yafe mana. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Idan jahilai suka maka abun nan, aminci ake so ka ce, ka ƙyale su gabaki da sun nafa, ka yafe dan uwa musulmi. Sa'an nan mutum na uku a wannan halin shine wanda ya kasance ke shirka da Allah Maɗaukakin sarki. Duk wanda yake shirka da Allah Maɗaukakin sarki, shi ma Allah bai karɓa aikin shi. Sannan da wanda ya kasance a wannan daren shi ma ya kasance akwai matsala tsakanin shi shi dan uwa ne musulmi, waɗannan ba a gafarta musu gabaki da. Ya Allah, kai muke roƙo, ya Allah ka gafarta mana kurakuran. Ya Allah, abubuwan da ke faruwa a ƙasar mu, ya Allah ka jaye mana su gabaki ɗaya. Ya Allah ka muna aminci, ya Allah karɓe mu na musulmai masu bin sunnar annabinka Muhammad. Ya Allah ka gafarta mana kurakuran mu, da mu da iyayen mu da ƴan uwan mu da malaman mu da abokanan mu da ɗaliban mu maza da mata dukkaninsu, ya Allah ka gafarta musu kurakuransu, ka biya musu bukatocinsu na alkhairi, ka sa aljanna ita ce makomarsu. Ya Allah ka azurta mu gabaki ɗaya da dacewa da wannan ganimar ta wannan daren. Ya Allah, ya Allah ka sa mu cikin waɗanda za a ɗauki ayyukan mu a ciki, a gafarta mana kurakuran mu. Ya Allah ka nisanta mu da saba maka. Zuriyar maza da mata Allah ka shigar da su. Ya Allah, duk wanda ya kauce ma hanya Allah ka shigar da shi, wanda ke tafarkin gaskiya Allah ka ƙara tabbatar da shi akan shi. Allah ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka karɓi ibadodinmu a cikin wannan watan gabaki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.